Ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zanga don nuna ɓacin ransu kan sace 'yan uwansu ɗalibai da masu garkuwa da mutane suka yi a jihar ta Gusau. Ku gyara zama domin jin cikakken rahoto dangane da abubuwan da ya faru a wannan babban makaranta ta tarayya da ke babban birnin Gusau. Matafiya da dama suka makale a lokacin da fusatattun ɗaliban suka toshe babban hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Masu zanga-zangar sun fara taruwa ne tun daga Damba zuwa Sabon Gida da ke makwabta da jami'ar ta Gusau. Duk da tarin jami'an tsaro da ke birnin Gusau, ɗaliban sun toshe babban hanyar da ke haɗaka da jihar da kuma jihohin Sokoto da Katsina da kuma jihar Kaduna. Ɗaliban sun ce a ranar Juma'a da daddare ne masu garkuwa da mutane suka sace 'yan uwansu ɗalibai a garin Damba da ke wajen birnin Gusau. A ranar Litinin ne ake sa ran fara jarrabawar jami'ar, to sai dai ɗaliban sun ce ba za su bari a fara jarrabawar ba har sai an kuɓutar da 'yan uwansu ɗalibai da aka sace a wannan jami'ar ta Gusau. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalolin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Wanda hakan ya jawo kace na ce dangane da irin abubuwan da ɗaliban suka gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana a cikin birnin na Gusau, a inda wasu daga cikin jami'an tsaro suka fito domin kawo musu ɗauki ko kuma tare musu hanya, inda suka ce ba gudu ba ja da baya, babu wani jami'in tsaro da zai musu barazana da bindiga ko kuma wani makami da zai hana su gudanar da abin da suka yi niyyar yi. A inda abin dai ya kai matuƙa, inda ɗaliban suke nuni da cewa wannan fa ba wani abu ne da za su saurara ba, kuma gwamnati ta san da duk irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, amma hakan bai sa ta ɗauki wani mataki ba. A inda suke tabbatar da cewa lallai ba za su bari a gudanar da wata jarabawa a cikin wannan makaranta ba har sai dai in gwamnati ta tabbatar da ta kuɓutar da waɗannan ɗalibai da aka yi garkuwa da su domin su zana jarabawa tare da sauran 'yan uwansu. Wanda hakan ya kawo kace na ce da kuma wasu ƙalubale a cikin makarantar da kuma wajen makarantar, inda jihar kanta ta Zamfara ta shiga wani hali sakamakon wannan zanga-zanga na lumana da su ɗaliban makarantar na jami'ar ta Gusau suka gudanar a yau ɗin nan da yammaci, a inda wasu daga cikin malaman makarantar suke cewa su suna goya musu baya ko kuma suna mara musu baya dangane da irin abubuwan da ya gudana a cikin wannan makaranta, wanda tana ɗaya daga cikin jami'o'in da ake ji da su a cikin tarayyar ƙasa Najeriya baki ɗaya. A inda wasu daga cikin ɗalibai suke cewa wannan sakaci ne irin na gwamnati da kuma rashin ko in kula da ake yi wa ɗaliban makaranta yasa hakan take faruwa, domin kuwa kusan shine karan farko wanda abubuwa ya fara faruwa a kansu a ƙasar baki ɗaya. Inda su ƙari da cewa ko satan 'yan matan Chibok da aka yi a wancan tenuwa ya samo asali ne da sakacin gwamnati da kuma rashin ko in kula da ake yi wa ɗaliban ta makaranta. A inda su zanta da wasu manema labarai da su tabbatar da cewa wannan lallai yana ɗaya daga cikin sakacin gwamnati da ake dashin kulawa da ake baiwa ɗalibai a makaranta. Sun ce kuma ba za su yi ƙasa a gwiwa wajen neman haƙƙin 'yan uwansu ɗalibai ba, kuma daɗin daɗawa ba za su bari wani malamin jami'a ko wata malama ta gudanar da wata jarabawa ba har sai an dawo da waɗannan 'yan uwansu da sunan kuɓutarwa. Hakan ya sa suka ce to wannan shine matsayarsu, ba kuma za su canja daga irin matakin da suka ɗauka ba. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta domin samun ire-iren waɗannan labarai da ma wasu da dama. Idan zuwanka shafin shine zuwan farko, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye za su same ka a cikin wayarka. Mun gode.